وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله القائل: ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu damar muwasalan wannan karatu mai albarka a wannan rana mai albarka, a daidai wannan lokaci mai albarka, a cikin wannan littafi na Al'uns fi Sharhi Uyubin Nafs na Sheikh Abdulrahman Sulmi. Littafi ne wanda ya tattaro bayanai daban-daban da yake magana akan nafsu na ɗan adam da kuma kalbu na ɗan adam, da kuma al'amrad an-nafsiyya da kuma al'amrad al-qalbiyya, ma'ana cututtuka irin na wanda ya shafi ran ɗan adam da kuma cututtuka wanda ya shafi zuciyar ɗan adam, da kuma ya ɗan adam zai samu waraka daga wannan al'amrad an-nafsiyya ɗin, kuma ya zai samu waraka daga wannan al'amrad al-qalbiyya ɗin, wanda ɗan adam bai taɓa samun Allah Tabaraka wa ta'ala face har sai ya tsaye, wato ya tsarkaka kuma ya samu waraka daga wa'innan al'amrad ɗin. Wannan karatu mai dogon zango da za mu ɗauke shi cikin izinin Allah Tabaraka wa ta'ala tare da neman yardansa, domin bayyana wa ‘yan uwa al'amrad allati yu'ani minha an-nafsul bashariyya, wanda suka zamana su ne hijabi tsakanin bawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine abin da wannan karatu namu mai dogon zango wanda yake ƙarƙashin taken at-tazkiyatun nafsiyya, ma'ana yanda ɗan adam zai zakke nafsunsa ta zama wato ta sadu da Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi wannan at-tazkiyar nafsiyya din shine abin da Allah ya turo annabawa da shi, su zo su tsarkake rayukan ɗan adam domin a sada su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shimfiɗa da za mu fara bi a cikin wannan karatun namu kafin mu shiga kai tsaye zuwa ga samimul mawdu, shimfiɗa ne na taka rawar da malaman sufaye suke yi gurin tsarkake zuciyan ɗan adam da kuma sada shi da Allah. Kamar yanda akwai atibba'u al-ajsami, to akwai atibba'u al-arwahi ko kuma atibba'u al-qulub wan nufus. Kamar yanda akwai likitotan zahiri, haka akwai likitotan baɗini wanda suke ba wa ɗan adam maganin da zai samu waraka daga cututtuka irin na baɗini. To su ne malaman ma'arifa, su ne ake ce musu ulama'u tazkiyatun nafsi, su ne malaman da suke aiki ƙarƙashin maqamul ihsani, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam daga unsur guda biyu. Al-unsur al-awwal unsurun nuraniyun, wal unsur sani unsurun zulmaniyun. Wannan al'anasir guda biyun da su Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawwana bashariyan ɗan adam, wato ruhiyan wa jismaniyan, ruhinsa da kuma jikinsa. Shi wannan ruhin an samo shi ne daga alamin malakuti, ma'ana alamul arwah kenan, ko kuma a ce alamul darri, kulin ruhu min amri rabbi kenan. Shi kuma wannan jiki an samo shi ne daga alamul ajsadi, ma'ana alamun nasuti kenan, min tinil ladibin. To wannan abu guda biyu su suka haɗu suka kawwana ɗan adam. Shaksun takaf, wato shaksun takannafahu sarayya wasura, wal jismu kuwina min hadidil irmadi, fayahinnu zaka li'ardihi bi tasaffulin wa yahinnu za li sama'ihi bi tasaqqudi. To wannan abu su suka haɗu suka kawwana ɗan adam. To idan ɗan adam yana so ya samu tsarkin zuciya ya fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya dawo ƙarƙashin wannan makaranta na ulama'u tazkiyatun nafs. Shine malam ya ce mana: wa'lam anna muradal qawm, ka sani cewa manufan malaman sufaye, ulama'u tazkiyatun nafs, min mujahadatin nufus, wannan jihadi da ɗan adam yake yi da ransa, manufansu shine tazkiyatuha, ta samu tsarki, ta samu tsarkaka. To daga nan in ka koma zaka ga cewa akwai aljihad an-nafsi, akwai jihadi na rai. Shine lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka je yaƙi, bayan sun dawo daga gurin yaƙi, zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu sun dawo daga ƙaramin yaƙi zuwa ga babban yaƙi. Sai suke cewa: ya Rasulullahi, shin ashe akwai jihadin da yafi wannan jihadi?
Sai annabi ya ce musu jihadin nafs, dan adam yayi jihadi da ransa. To dan adam zai iya yin galaba akan komai, zai zama jarimi, zai zama mai ƙarfi, amma sai kuma ransa ta yi galaba shi a karan kansa. To sai ya zama na jihadun nafsi aujabu fil jihadi, mafi girman jihadi shine jihadun nafsi. Shi yasa akwai hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa laysa shadidu man galaba nasa, ko kuma laysa shadidu bis sur'ati, ko kuma bil musara'ati, walakin ash-shadida man galaba nafsahu inda al-ghadab. Mai ƙarfi ba shine mai kayar da mutane ba, mai ƙarfi shine wanda ya iya mallakan nafsunsa, ya iya samun saitara wato a karan kanta. To muradul qaum min mujahadatin nufus, manufan malaman sufaye gurin mujahada da nafsu domin gyara ta, wa riyadatiha, da kuma ba ta aiki ta riyada na wasu auradai, shine tafqiyatuha wa taharatuha min awsafiha az-zamima. A tsarkake wannan nafsun nan, a mata ɗahara daga al-awsaf az-zamima, ma'ana sufofan nan munana, allati iktasabatha min mujawaratiha lil qawalib al-jismaniyya, wanda nafsu ta samu wannan cututtukan ne saboda mujawara, maƙwabtaka da ta yi da wannan jismaniyi. Shi kuma wannan jiki Allah ya kawwana shi ne daga taɓo, Allah ya kawwana masa ɗabi'an sha'awa, Allah ya kawwana masa ɗabi'an fushi, Allah ya kawwana masa ɗabi'an son zuciya daban-daban. To sai zamana mujawaran da nafsu ta samu ga wannan alqalib aljismani din, shi ya kawwana mata ko kuma shi ya assara mata wannan al-awsaf az-zamima ɗin nan. To aikin malaman sufaye su ne wannan al-awsaf az-zamima ɗin nan a raba zuciyan ɗan adam da shi, ya zamana zuciyanka ta tsarkaka. Shine abin da Allah ke faɗa mana, wa nafsin wa ma sawwaha qad aflaha man zakkaha wa qad kaba man dassaha. Da ita nafsu da kuma Allah da ya daidaita ta ya sanya ta a jikin ɗan adam. To sai Allah ce qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake wannan zuciya to ya rabauta. To ashe kaga samun falaha da sa'ada na ɗan adam ya ta'allaka ne da samun taskiyatun nafsi. In adam bai samu zaka'un nafsi ba, to ba zai samu falaha a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Sa'annan kuma wa qad kaba man dassaha, haka mutumin da bai gyara ta ba, ya bar ta sabo suka lulluɓe ta, bai bi hanyar Allah ba, to shi kuma ya riga da ya tabe. To kaga sa'ada insaniya ta ta'allaka ne akan wannan ita, wato wannan rai ɗin nan. To ita wannan rai yanda malamai suke bayani mataki mataki ne an nafs. Kamar yadda da mu samu Imam al-Busairi radiyallahu ta'ala anhu fasali guda yayi game da wato an-nafsul ammaratu bis-su, wanda a gurin malaman ma'arifa ita ne matakin farko a cikin matakaiya na nafsu. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. To ita wannan nafsul ammara ɗin nan ita ce nafsun da take sawwara wa ɗan adam aikata munanan abubuwa, ma'ana al'ammaratu bis-su'i, wanda za ta ce masa yayi kaza, ya je kaza, ya aikata kaza, wanda wannan abin ya sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya saba wa karantarwar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To shine da ka ji Imam al-Busairi yana ce maka fa inna ammarati bis-su'i matta'azat min jahliha bi nadhiri ash-shaybi wal harami wala a'addat min al-fi'li al-jamil kiran dayfun alamma bi ra'si ghayra muhtashimi law kuntu a'lamu anni ma uwaqqiruhu katamtu sirran badali minhu bil katami. To in ka bibi wannan baiti da ka gana ta maka bayani ne akan wato ita an-nafsul ammaratu bis-su'i da kuma kaidinta da makircinta, har gurin da yake cewa wan nafsu qad in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-rada'i wa in taftimhum yanfatimi fasrif hawaha wa hadir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi ورائها وهي في الآمال ساعمة وإن هي استحلت المرأة فلا تصمي كم حصنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري عن السنة في الدسم. To wannan ita ce annafsul ammaratu bisu, wanda za mu ji Allah na faɗa mana a harshen Annabi Yusuf alayhi salam, wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu. To bayan annafsul ammaratu bisu, sa'an nan sai annafs allawama. Fala uqsimu bin nafsi allawama. Ita annafsul lawama ita ce nafsun da dan adam zai ke zargin ta kan abin da ta umarce shi ya aikata. Abin da Imam al-Busairi yake ƙara faɗa maka, wa kalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma ma hadaka nusuha fattahimi fala tuti minhuma kasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaydal kasm wal hakami. To kaga nan dan adam ya zo martaba ta biyu, shine martaba ta annafsul lawama. Sai kuma a samu annafsul mulhama. Ita annafsul mulhama ɗin nan ita ce kad aflaha man zakaha wa kad kaba man dasaha. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana akan annafsul mulhama, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha kenan. Annafsul mulhama.
Daga annafsul mulhama sa'annan annafs almutma'inna, wanda ita kuma annafsu tana zuwa mataki ne na samun tumanina da yawan zikirin Allah. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Kaga rai ta zama annafsul mutma'inna, irji'i ila rabbika radiyatan ta zama annafsul radiya, mardiyatan ta zama annafsul mardiya, wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati ta zama annafsul kamila. To wannan sune maratib din da ake so an yatadarraja alaiha almurid salik ila Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake so sadu da Allah, to dole sai ya biyo waɗannan matakaiya din gurin tsarkake zuciyarsa. Shine yace allati iktasabatha min mujawaratiha lil qawalibi aljusmaniyati az-zulmaniyya, wanda nafsu ta samu wannan ne saboda mujawaran da ta samu na alhaikalul jismani, wanda shi kuma zulmani ne, saboda shi ruhi nurani ne, shi kuma jismi zulmani ne. To mujawara da aka samu tsakanin nurani da jismani, wato da zulmani, sai aka samu tasirin zulmani yayi yawa a jikin shi nurani, shi yasa dan adam yake iya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa raddiha ila ma kanat alayhi min al-awsaf al-hamidati ar-ruhaniyyati, kuma ainihin gaya din shine wato dan adam ya maida wannan zuciyar tasa, wannan ran nasa, ila ma kanat alaihi min al-awsaf al-hamida, akan abin da ta kasance na kyawawan sufofa ɗin nan ar-ruhaniya, ma'ana spiritually kenan. Shine abin da Allah ke faɗa mana, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin. To wannan fi ahsani taqwimin ɗin nan ana magana ne nisbar ruhin dan adam yana alamin malakut. Summa radadnahu asfala safilina, nan kuma lokacin an dawo da dan adam zuwa ga wannan duniya. To ana so dan adam ya koma wannan ahsani taqwimin ɗin nan, shine wa raddiha ila ma kanat alaihi min al-awsaf al-hamidati ar-ruhaniyya. Ana so ka maida wannan zuciyar ruhin nan ta tsarkaka, ta koma zuwa ga wato wannan tafarki kyakkyawa. Fa hadha thamaratu riyada, wannan shine samara ta riyada, wato amfanin riyadatun nafs, ma'ana amfanin abin da za a baka ka karanta na auradai domin ya zama shine maganin abin da ɗan adam ya aikata na saban Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa natijatul mujahada, wannan kuma shine natija ta al-mujahada, ma'ana wannan yaƙar rankan da kai nan, to wannan shine natija na wannan al-mujahada nata. Wa dhalika wasilatun ila qurbiha min al-hadrati al-qudsiyya, kuma wannan abi da za ta yi nan shine tsanin da zai kusantar da ita zuwa ga halaran tsarki na Allah Tabaraka wa ta'ala. To abin da yasa malaman tasawuf suka ba da ihtimami wa janibin zuciya, shi Allah Tabaraka wa ta'ala da zuciya yake karɓan ɗan adam, kuma ɗan adam as-sa'iru ila Allah yasiru bi qalbihi ne la bi jismihi. In ɗan adam na sairi zuwa ga Allah, ɗan adam ba wai na sairi ba ne da kafafuwansa, wato ba sairul abdani ba ne, a'a sairul arwah ne, ba tafiya ne irin na jiki ba, tafiya ne irin na zuciya. To shi kuma sayr na alqalb ya saba da sayru na albadan. Shi sairul badani yanda muka sani na adam dai taka ne da kafafuwansa daga nan ya je can. Shi kuma sairi irin na zuciya galiban ɗan adam yana zaune a yanda yake, amma wannan zuciyar nasa tana sairi, ko kuma wannan ruhin nasa tana sairi gwargwadon makaminsa zuwa ga Allah. Akwai wanda sairinsa sairun nafsi ne, akwai wanda sairinsa sairul qalbi ne, akwai wanda sairinsa sairul ruhi ne, akwai wanda sairinsa sairul sirri ne. Kowa da irin matakin da yake tafiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan sairin nan ɗan adam yana zaune a yanda yake, amma na wannan sairi din shine abin da Sheikhul Islam yake faɗa mana, yasiruna sairan fil majalisi fa'ajaban li sayri julushin li sayri julusin yushbihuna sukuran. Yace su wa'innan bayin Allah yasiruna sairan, suna wani tafiya, wani irin tafiya, amma tafiyar nasu fil majalis suna zaune ne. Ma'ana daga yanda mutum ya fara zikiri, ya fara la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, to gangan jikinsa tana zaune a wannan gurin, amma zuciyarsa ko sirrinsa ko ruhinsa kuma na sairi ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine yasiruna sairan fil majalisi kenan, suna irin wani tafiya, tafiyan suna zaune ne. Fa ajaban li sayr julusin, Shehu ya ce kai abun mamaki da tafiyan irin wannan mazaje kuma gashi suna zaune, yushbihuna sukuran, in ka gansu suna nan suna kama da manya-manyan turakun duwatsu, ko iska baya jijjiga su, amma kuma suna tafiya ne mai nisa. Sa'annan suna wannan zaune suna tafiya ɗin nan, wa qad rata'u fi tilka rawda ma'arifin, suna nan suna kalace a cikin rawd, ma'ana a cikin dausayi ta ma'arifa.
Ma'ana kilaqus zikirin nan kenan da aka faɗa, dausayin aljanna, riyadul jannati. To a wannan mataki na sairi ɗin nan da bawa yake tafiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai zad, guzirin da ake so bawa ya ɗauka ya tafi da shi zuwa gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, na samun tsarki da kore dukkanin al'ala'ik wal awa'ik wal mawani'i allati tamna'u al-abda lil wusul ila hadratillah. Wannan abubuwa ashawagil ad-dunyawiyya wanda su suke hana bawa isa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan al'awa'ik din ko kuma al'ala'ik ko kuma al-mawani ko kuma al-hawajiz, al'ala'ik ad-dunyawiyya al-hissiyya kenan, ko kuma al-mawani'i ko kuma al-hawajizi ko kuma al-awa'iq ko kuma al-hujubat, duk wannan, duk wanda ka ɗauka a cikin wannan mustalahat din, in ka faɗa ta zama daidai a gurin malaman sufaye. Ma'ana waɗansu abubuwa ne da za su zo su yi katanga tsakanin zuciyar bawa da Allah, ya zamana bawa baya iya mushahadan Allah, ko na bautawa Allah to mujarradin kawai harakat ne da sakanat da tasarrufat, amma haƙiƙanin ladzatul ibadati wal ma'rifa baya samu. Saboda shi zuciya shine ainihin transformer da yake karɓan sako din daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi wannan zuciyar in yayi datti ya zamana ya cunkushe, to ba wasu almanafis wanda bawa zai samu na isa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dole sai an koma an ƙara gyara wannan. Shi yasa babban likitan zuciya shine Annabi Muhammadu, wanda ba wani likitan zuciya wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda Annabi ina maka magana akan zuciya, to kawai zaka ga cewa shi dama Allah ya turo shi ne kawai ya zo ya gyara zukata. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kaga wannan wa yuzakkihim ɗin nan shine ainihin aikin da wato taskiyatun nafsi, wanda daga cikin ayyukan da Allah ya turo Annabi da shi. Bayan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, to akwai kuma wa yuzakkihim. Wa yuzakkihim ita ne ma farko kafin wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, domin a fara gyara zuciya. To sai ka ji shugaba na cewa ala wa inna fil jasadi muduga, ku sani ku saurara, a cikin mamlaka insaniya, a cikin mamlaka bashariya akwai wata uduwa, akwai wata tsoka, wata gaba. Ita wannan gaban ita ne wato ainihin abin da ta tattaro sa'adatul insani wa kasaratul insani, da arzikin ɗan adam da asarar ɗan adam ya ta'allaka ne da wannan. Iza salahat salahal jasadu kulluhu wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu. In wannan joyin ɗin ta gyaru to jiki ya gyaru, in wannan joyin ɗin ta ɓaci to jiki ya ɓaci. Sai Annabi ya ce mene? Ala wa hiyal qalb, ita ce zuciya. To kaga tun daga nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara wa malaman zufaye cewa ainihin nukutar da za a gyara ɗan adam shine a gyara zuciyar ɗan adam. Duk abin da ɗan adam zai gyara koma bayan zuciya, wannan aikin banza ne. Misali kamar mota ne ta lalace, ainihin injin mota ya lalace, a je a gyara ƙofofi, a gyara kafan mota, a gyara wannan, a gyara wannan, amma ainihin injin motan ya lalace, kaga an yi aikin banza. To shine tamkar a ce za a gyara ɗan adam amma kuma zuciyan tana nan. To ainihin zuciya ita ake so a gyara. Alqalbu malikun wal a'da'u taba'un lahu. Ita zuciya a jikin na adam ita ce basarakiya, sauran gaɓoɓi kuma suna bin wannan basaraken ne. Fa iza saluha al maliku saluhatur ra'iyya wa idza khabusa al maliku khabusatur ra'iyya. In wannan sarki ya gyaru, zuciyan kenan, to sauran mabiyan su ma za su gyaru. In wannan sarki ya ɓaci, su ma sauran mabiya za su ɓaci. Ma'ana in zuciya ya ɓaci, su ma saura duka za su ɓaci. To shi yasa a daidai wannan zamanin da almadahir suka yawa, aka shagaltu da duniya, aka manta da zuciya, to tasirin malaman sufa yake da matuƙar ƙarfi. Komawa zuwa ga makarantansu da zama tare da su, zama da musahaba tare da su, shi zai ƙara gaidin naka zuwa ga tafarkin Allah. Daman Allah shi ya ce a bi su, wattabi sabila man anaba ilayya. Allah ce ka je ka bi tafarkin bayin da suka maida al'amarin su zuwa gare ni. To wannan sabila man anaba ilayya nan shine wasilan da ɗan adam zai kama zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai arbabul qulub, masana zukata, to su ne za su gyara maka zuciyanka. Zama da su dai mantar da kai duniya, dai mantar da kai daɗin iyalai, dai mantar da kai duk daɗin abin da ɗan adam yake samun daɗin sa irin na nafsu, saboda zuciyan ta riga da ta shigaltu da Allah Tabaraka wa ta'ala.
Kuma in Allah Tabaraka wa ta'ala na magana da ɗan adam, to kai tsaye Allah na magana da wannan zuciyar ne. Shi yasa aka ce Allah na da ƙwarya a doron ƙasa. Wa aniyatullahi fi ardihi quluba ibadihi, ƙwaryan Allah a doron ƙasa shine zukatan bayinsa, kuma wannan zuciyan shine mahallu nadirillahi, gurin da Allah yake kalla. In Allah zai yi hukunci a mamlaka insaniya, to Allah bai lura da komai, ita wannan zuciyan. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinna ma yanzuru ila qulubikum. Allah na kallo zuwa ga zuciya ne. To tunda kaga zuciya huwa mahallu nadirillahi, to a haqqu bil insani, abin da yafi cancanta wa dan adam shine ya gyara wannan zuciya din, shine mir'at, shine madubi. Madubi in ka gyara shi to shikenan, alqalbu kal mir'ati in saqulat turikal abada, da ta zama kamar madubi ne kawai. In ka gyara ta ka tsaftace ta, to sai zamana tana haska maka, kana yin idrakin waɗansu irin ilmoma. Shine fattaqullaha wa yu'allimukumullah, shi ma na ƙarƙashin wannan. Sai ya zamana Allah na sanar da kai wasu uluman irfaniya wahbiyya ladunniya, saboda zuciyan ta tsarkaka kawai, duk abin da ta gani kawai da take ɗaukan sa ne, kamar misali yanda ake ɗaukan hoto na kyamara, to haka zuciya take zama. Shine alqarbu kal mir'ati in saqulat kal abada. To kaga dan adam sai ya gyara zuciyansa, yanda muka shagaltu da gyara jikinmu, abin da mai daliya yake faɗa, wai hal musharrifu lil kasisi mujillihi wa muzilli zi sharaf al asil al aqadi wa hafizu man huwa lis sadaqatu ka'inun wa kauni zil wudd as safiyya al atladi. Yana magana ne yanda dan adam ya ba da ihtimami gurin sharrafa jismaniyarsa, ma'ana yanda ka damu gurin abincin da zaka ci, suturan da zaka saka, gurin da zaka kwanta, ruwan da zaka sha. Kaga wannan duk abu ne da suka ta'allaka da jismaniyan dan adam, kuma mun fi bashi al-ihtimam war ri'aya. To abin da ya ta'allaka da ruhin dan adam da zuciyar dan adam kuma, shi wannan ba a bashi ihtimami. Wani ma bai san cewa akwai adibba'ul arwahi ba, wani kawai ya ɗauka zallan likitotan zahiri ne kawai, medical doctors da zaka je su baka maganin zazzaɓi, maganin malaria. Bai san cewa akwai wani likita wanda shi kuma Allah ya bashi takassusin ilimi ne cikin ilimin da zai gyara zuciya ba, wanda su ne arbabul qulub, wanda zama da su kawai in ka zauna a gaban su za su tunatar da kai Allah. Da ka kalle shi da ka fara tuna laifinka kawai, zai ce ma ka bar kaza, ka aikata kaza. Da ka kalle shi kawai da ka ji tsoron Allah yana kama zuciyanka. Watlum murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanan imamun saliha. To sai kaga mun ba da ihtimami gurin gyara az-zawahir namu, amma ainihin aljawahir din, abin da shine ainihin Allah yake so ya karɓe mu da shi, wanda in bawa ya isa gurin Allah da shi ya isa, shine zuciya. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, bai karɓan komai sai mai tsarki. To wannan tsarkin nan na zuciya da bawa zai tafi da shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to ana samun sa ne bir riyadati wal mujahada. To shine yake faɗa mana, wai hal musharrifu lil kasisi mujillihi wa muzilli bi sharaf al asil al aqadi. Yana magana akan nafsun dan adam. Wai hal musharrifu lil kasisi, kaiton mutumin da daka ga yana ɗaukaka kaskancaccen abu. Menene al kasis? Shine wannan aljismu zulmani din, tunda abu ne da aka yi shi min dinin lazibin, kuma abu ne wanda in ƙarshen ɗan adam da zo dai koma zuwa ga Allah, to da ta koma asalinta ne. Kullu far'in ya'udu ila aslihi, ita wannan jikin da ta koma ƙasa ne. Fa ya'udu fa yahinnu zaka li ardihi bi tasaffulin wa yahinnu zali sama'ihi bi tasa'udin wal mar'u bainahuma makafata furqadin. Shi yasa da aka ce mutuwa, to mutuwa nafsu ita take mutuwa, amma ruhi ba ta mutuwa. Yasa aka ce kullu nafsin za'iqatul maut. To infisalur ruhi anil jismi shi yake kawo mautun nafsi, rabuwar ruhi da jiki shi ke kawo nafsu ta mutu. In an ce nafsu shine wannan numfashin da kake shigar da shi kake fitar da shi ɗin nan. To daga yanda aka ce nafsu ta ita ruhu ta yi infisali ta koma zuwa ga alamil malakuti, fa yahinnu zali sama'ihi bi tasaqqudi kenan, ita ta koma kullu ruhu min amri rabbi daga can, shi jiki kuma ya koma ƙasa. To ita wannan nafsu shiga da fitan numfashin nan wanda a jikinta Allah ya allaka dukkanin wannan ash-shahwat az-zulmaniya din, to ita ta mutu kenan. Shi yasa ba a ce kullu ruhin za'iqatul maut ba, a'a kullu nafsin ne. Ita ruhi da ta koma wani sabon rayuwa ne can a'alal illiyina, da ta koma wani sabon rayuwa. Ma'ana an bar wannan rayuwa irin ta jismaniya din, an koma ainihin rayuwa irin ta ruhaniya, spiritual life. To wannan kenan.
Shine wai hal musharrifu lil kasisi, kai ton mutumin da zaka ga ya ba da kulawa wa kaskancecen jiki mujillihi, amma wa mudhilli bi sharaf al asil al aqadi, amma mutum da aka ga yana kaskantar da ainihin ruhin nasa, bai damu da ita yaya take ciki ba. Wa hafizu man huwa lisadaqatu ka'inun wa kauni zil wudda safiyya al atladi. To kaga wannan ya zama wajibi mutum ya ba da al ihtimam bi qalbihi, ya ba da mahimmanci gurin yaya za a yi ya gyara zuciyar nan nasa, domin da zuciya ake samun Allah Tabaraka wa ta'ala ba da gangan jiki ba. Shine ya ce wa zalika wasilatun ila qurbi hamil al-hadrat al-qudsiyya. Wannan hanya shi dai baka daman samun tsanin wannan ruhin ta kusanci halaran Allah, wannan zuciyar naka ta je zuwa ga fadan Allah, saboda babu babban hijabi, wato shamaki tsakanin bawa da Allah kamar ransa, annafsu. In ana magana akan nafsun nan, kar ka tafi wani guri kana neman wani ina nafsu take. A'a, kawai ka kalli madubi, kai ne nafsun kawai. Shine aka ce man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu. Wanda ya san nafsu to ya san Allah. Menene mafhumul mukalafa na wannan magana? Wanda bai san nafsu ba bai san Allah ba. Ka san kanka, ka san irin matsayinka, sai ka ga girman Allah da buwayan Allah Tabaraka wa ta'ala. To a'zamul hujubat allati tamna'u al-abda lil wusul ila hadrati rabbil ma'bud hiya nafsuhu. Mafi girman hijabin da ta hana bawa yayi mushahadan Allah ita ne wannan nafsun nasa. Shi yasa wata rana wani sahabi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, me yasa in muka zo gaban ka muka zauna, ya Rasulullahi, in kana tunatar da mu Allah, muna mantawa da matanmu da iyalanmu, muna mantawa da duk wani daɗin duniya, amma daga lokacin da muka bar gaban ka, ya Rasulullah, mun koma gida kawai sai mu ji mun dawo muna kewan iyalinmu, muna sumbantan ƴaƴanmu, muna son dukiyanmu? Sai Annabi ya ce, inda a ce za ku tabbata a irin halin da kuka bar gurina, to da mala'iku da su ke musafaha da ku hannu da hannu, in ji Annabi Muhammad. Kaga tsarkin zuciya kenan, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa dukuliha ila al-hadrati rabbaniyya, kuma zuciyar nan da ta shiga hadara rabbaniya kai tsaye, saboda ga ta zo kawai to akan duba ta ne a ga da wani irin abu ta zo da shi. In bawa dai je shi gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, to ana so an yaqla an nafsihi as-sifat ar-rububiyya. Duk wata sifa ta rububiyya da ƙasar ba taka bace, to ka ajiye ta, ka bar wa Allah kayansa. As-sifat al-ubudiyya wadda ka san ita ce Allah ya barwa bayi, to ka ɗauka ka shimfiɗa wa jikinka. Misali, in an ce as-sifat ar-rububiyya, wannan rububiyya din ne, misali a ɗauki wato rida'ul kibriyai, bargo na girman kai. Wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi maksusatun fatajannabat hawattaqi. In da ka je gurin Allah, ka cire rida'ul kibriyai ka ajiye a gefe, Allah shine al-mutakabbiru. In da ka je gurin Allah, duk tarin iliminka, ka cire sifan ilimin nan ka ajiye a gefe, Allah shine al-alimul alimu allamul ghuyub. In da ka je gurin Allah, kai basarake ne, to ka cire rawanin sarautanka ka ajiye, Allah shine al-malikul ma'bud. Liman al-mulku al-yawm? Lillahi al-wahidul qahhar. In kai mawadaci ne, da ka je gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wannan dukiyan kan ka ajiye, Allah shine al-ganiyur Razzaq zul quwwatil matin. To wannan abubuwan duk sai ka ajiye, saboda shi Allah bai karɓan kishiya. La yaqbalu al-ghayra wal ghayriyya wasiwa wasawiyya. Allah bai karɓan wani da wani, Allah bai san ka hada shi da wani abu. Abinda ake so in da ka je, in ka cire wannan as-sifat ar-rububiyya din, sai ka ɗauko as-sifatul ubudiyya, ka ɗauko al-faqru, ka ɗauko al-jahlu, ka ɗauko az-zillatu. Kai kaskancacce ne, kai fakiri ne, kai jahili ne, kai ba mawadaci ba ne, kai ba masani ba ne. Saboda haka ka zo bawa ne, abdun ne, ajizun, zalilun, faqirun, haqirun, ata ila hadathi rabbihil ganiyil karimil jalilil mutakabbiril muta'ali. To sai Allah ya karɓe ka. To shine wa dukuliha ila al-hadratir rabbaniyya, ta shigo halara rabbaniya. Da ka zo halara rabbaniya nan, zuciyanka da aleka da me ka zo da shi? Da ilimi ka zo? A inda ilimi ka zo, ka koma nan, ai nan ne gidan ilimi. Ka zo da dukiya ne? To ai ni ne alganiyu, ai ka koma. To wannan kenan. Wa anshadna fi hadha al-ma'na, shine wani malami daga cikin malaman sufa ya rera baitoci yana bayani akan wannan ma'ana, yana cewa unzur li nafsika watlaqanna iqalaha min qaidi jismin qadaha li wa baliha. Yace unzur li nafsika, ka kalli nafsunka, ka kalli kanka da kanka. Yasa malaman ma'arifa wasu suka ce, malaman balazaba suka ce, in kana so ka ga wanda yafi cutar da kai a duniya, to ka je madubi ka kalli madubi. Duk wanda ka gan shi a cikin madubin nan, shi yafi kowa cutar da kai. A ga in ka kalli madubi, ba wanda ka gani sai kanka.
To ashe duk wani matsala, almushkilat wanda suka tabaibaye rayuwar ɗan adam sun ta'allaka ne da karan kansa. Kai ne babban matsalan kanka, in ka daidaita da kanka to ka gama. Shi yasa in ɗan adam na so ya samu istiqama gurin sairinsa, matakin farko ka fara daidaitawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka daidaita da Allah, ka zo ka daidaita da kai karan kanka, ka samu balancing da kanka, allowance. To in kai haka, dole ma al'umma ta daidaita da kai, dole ta zo ta bi ka ɗau an ɗaukar han kawai. To unzur li nafsika, ka duba nafsunka, amma kar ka kalle ta da idon girma, ka kalle ta bi aini zillati wal istiqar wal ihtiqar, ka kalle ta da kaskanci. Sa'annan watliqanna iqalaha, ka je ka kunce wato iqal. Misali in an ce iqal, wato kamar a ce akala, abin da Hausawa suke cewa raƙumi da akala ko? To ka cire wannan akalan da ya dabaibaye nafsun nan min qaidi jismin, daga mari sasari na gangan jiki, qadaha, wanda ya jagoranci nafsu liwa baliha zuwa ga halakanta. To ƙarƙashin wannan baitin sai kaga cewa ashe ita nafsu ma da aka ɗauko ta aka ɗaura ta a jikin jismin ɗan adam, to ta dabaibaye ɗan adam ne, ta takura shi guri guda. Wa'lam bi anna an-nafsa qabla hubutiha lil 'alami al-adna yusarru bi haliha. Kasancewa ita an-nafsu, nafsun ɗan adam, qabla hubudiha, kafin ta sako min al-alami al-ulwi ila al-alami sufli, ma'ana lokacin ana alamin arwahi kenan, kafin a zo a sako da ita a sata a jikin gangan ɗan adam. Saboda akwai tabayun tsakanin al-arwahu da al-ajsad. Al-arwahu su ne Allah ya fara halitta, daga baya sai Allah ya halicci al-ajsadu. To lokacin da aka halicci al-ajsadu ba shi yake nuna maka cewa a daidai lokacin aka halicci al-arwahu ba. Da aka samu wani mutum ruhinsa ta jima a alamin malakuti dama. To lokacin da aka halicci gangan jikinka, lokacin zuwanka duniya ne aka ɗauko wannan ruhin sai aka sa a wannan gangan jikin. Ma'ana wannan lokacin ne bayyanan ka irin wannan alam ɗin kenan. Amma akwai wata rayuwa wanda ka yi ta mai suna alamu zarri, alamil malakuti, alamul arwah. To sai a ɗauko ta sai a saka ta. To shine wa alam bi anna nafsa qabla hubutiha lil alam al adna, kasancewa nafsu kafin a sako da ita zuwa ga wannan alam al adna din, alam sufli, yusarru bi haliha, lokacin tana aiki kyakkyawa. Shine laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin kenan. Wannan kaga qabla hubutiha ila al alam sufli kenan. Summa radadnahu asfala safilina, to nan kuma kaga an sako da ita kenan. Shine hatta iza habatat tanakkara haluha wa taba'adat an mujibati kamaliha, lokacin da rai ta sako wannan duniya din, tanakkara haluha, halin ta ya canja, ma'ana ta ɗauki as-sifat az-zamima al-bashariyya al-khasisa, wa taba'adat an mujibati kamaliha, ta yi nisa daga wajabtan kamalatta. Farawitha kai ta'uda ila alladhi kanat alayhi min safa'i misaliha. To saboda haka ka bawa wannan nafsun naka riyada, ma'ana aiki na wuridi, kai ta'uda ila alladhi, domin wannan rankan nan ta koma zuwa ga yanda take, kanat alaihi min safa'i wisaliha, wannan tacaccen tsarkin nan nata da Allah ya saka mata na haske, to ta koma zuwa ga wannan. To fa hunaka safwul aishi fagnam safwahu wal qalbu mutayyimin bi husni jamaliha. Yace to fa hunaka safwul aish, a nan ne ake samun tsarkin rayuwa, rayuwa ta yi daɗi, zuciya ta samu Allah, zuciya ta tsarkaka, ta bar tuna komai in ba Allah ba. Fagnam safwahu, to saboda haka ka ganimanci, ka ribanci tsarkin wannan rayuwar nan naka. Wal qalbu mutayyimin bi husni jamaliha, kuma daman shi zuciya maraicecce ne gurin kyawun jamala irin ita wannan nafsin in ta samu tsarkaka. To ayyuhal fuqara'ul muriduna wal ikwanus salikun, ya ce ya ku ƴan uwa muridai masu neman Allah, wal ikwan as-salikuna, da ƴan uwa wanda suka bi tafarkin hanyar Allah, as-salik ila Allah, wanda yake bin tafarkin bayan Allah domin ya je sadu da Allah. I'lamu rahimakumullah, ku sani Allah ya mana rahama baki dai mu da ku. Wa min makrin nufus al-ammarati wa khida'iha waqakum wa waqana, kuma Allah ya mana katangan ƙarfe daga makircin an-nufusul ammaratu bisu'i, da makircinta da kuma kaidinta. Wa ila maratibil kamali qadana wa qadakum, kuma Allah mana jagora da mu da ku zuwa ga maratibul kamal, martaba ta kamala wanda nafsun dan adam take hawa bayan ta rabu da sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Annan nafsa, ya ce ita ran dan adam, wa in kanat mawsufatun bi awsafin damima, ko ta kasance a bar sifantawa ce da sufofa munana.
Min khubsi tabi'a, na mummunan ɗabi'a, misali min al-ghibati wan namimati wal hasad wal kibriya, wannan su ne as-sifatu zamima ɗin nan. To hasha nafsul anbiya'i alaihimus salatu wassalam, bandaran annabawa su Allah ya cire su, su annabawa babu su, kususan Annabi Muhammad shine wanda nafsu ma bata taba darsa masa wani mummunan abu ba. Shi yasa ma Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, domin Allah ya maka tazkiyan Annabi Muhammad ta ko ta wani fiska. La tatra'u zamimatun wala khabisatun ila sahatihi, ba wani mummunan abu da yake zuwa farfajiyan Annabi Muhammad ta ko ta wani fiska. Fa inna ma hadasat lil anfusi tilka al awsafi li bu'diha min alamiha al malakuti, abin da yasa nafsu ta samu wannan al awsaf az-zamima, munanan ɗabi'un nan, li bu'diha an alamiha al malakuti, saboda ta yi nisa daga wannan alamin malakutin nan, ma'ana ainihin universe ɗin da take alamin malakuti, alamin arwah, to ta yi nisa da gurin, an sauko da ita, ta samu al-hubut ila alamin nasuti. Ita malakutiya ce, amma kuma yau ta yi musahaba da jismani a alamin nasuti. To shi ya kawo mata wannan asifatu zamima din. Abinda Hausawa suke cewa wai zama da madaukin kanwa kishi, wato shi ke kawo farin kayi ko? To zaman da ruhu ta yi da jismu a alamin nasuti shi ya rakkaba mata wannan asifatu azzamima din. Wa khurujiha min watniha nurani, kuma fita fita daga alwatanin nurani ta dawo alwatanin zulmani. Wa mujawarti halil jusum az-zulmaniya, kuma ta samu mukwabtaka da jiki zulmani, saboda shi ruhi ladifi ne, shi kuma jismi kasifi ne, sai Allah ya ɗauko ruhi nurani ladifi sai ya kawwana shi a cikin jismi zulmani kasifi. Faktasabat min dhalika zulmatun, sai ita ma ta samu duhu saboda maƙwabtaka. Wa taghayyarat bil mujawarati, sai ta caccanja saboda samun maƙwabtaka da ta yi, wato bil mujawarati. وقد كانت قبل ذلك طاهرة زقية راضية موصوفة بأوصاف حميدة. Ta kasance qabla haza, kafin ta sauko zuwa ga wannan alam din, tahiratun mai tsarki ce, zakiyatun tsarkakakkiya ce, kuma radiyatun mawsufatun bi awsafin hamida, yardaddiya ce, a basifantawa ce da kyawawan sufofi, inda a wannan lokacin za ta iya ganin Allah, za ta iya ganin mala'iku, babu wani hijabi. وقد نبه على ذلك الشيخ القدوة أبو عبد الله محمد بن أحمد بن إبراهيم الغازي الساحلي رحمه الله تبارك وتعالى. Wannan babban shehi malami da yi wannan sharhi na al'uns fi sharhi uyubin nafs, yayi dogon bayani wanda zai mana tambihi game da ita wannan bayani akan annafs da kuma alqalb da kuma al'amrat nata, cututtuka nata, da kuma yanda dan adam zai biya magance wannan cututtukan domin ya sadu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan karatu namu karatu ne mai matuƙar muhimmanci wanda muke so Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu sabati da istiqama akan muwasala a kansa, domin ɗan adam karan kansa ya san wane ne shi, domin idan ɗan adam bai san kansa ba, ba zai san Allahnsa ba. To ɗan adam yana ganin shi wani wanda bai zurfin karatu ba, ko kuma wanda bai bibiyan malamai, yana ganin kawai in an ce ɗan adam kawai in ya kalle shi hakan nan gashi ne shine ɗan adam. Wa wannan ba shi ba ne. Abin da yake ɓoye a jikin alam ɗin ɗan adam yafi abin da yake bayyane. In ka ce ɗan adam kawai sura jusmaniya ka ɗauka, to wannan ka ɗauki abu mafi sauƙi kenan. Amma in aka fattasha maka, to ɗan adam wani alam ne wanda ya fi wannan alam ɗin da muke ciki girma ɗin. Shine al'alamul akbar hajman, shine mafi girman duniya wanda Allah ya halitta. To ɗan adam ya kawwana ne daga abubuwa da yawa. Akwai jisiminsa, gangan jiki, akwai ruhinsa, akwai nafsunsa, akwai kalbinsa, akwai akalunsa. To wannan duk sun kawwana a jikin ɗan adam, kuma ya kamata ɗan adam ya san kowanne, ya san aikinsa domin ya san kansa. Man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu. Mafhumul mukalafa shine man lam ya'rif nafsahu falam ya'rif rabbahu. Allahumma zakki nufusana wa atiha taqwaha wa zakkiha anta khayra man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.